Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na ayyukan hajji. Shiri ne da yake bayani akan hukunce-hukuncen aikin hajji a taƙaice. A shirin da ya gabata mun yi bayani a tattare, mun faɗi ainihin anawin na yadda ake yin umara ta tamattu da kuma yadda ake yin hajji na tamattu. Kuma kamar yadda muka faɗa, idan aka yi umaran nan tare da hajji, su ne ake ce musu hajju tamattu. To, a nan abu na farko da muka yi bayani shine mutumin da zai umara ta tamattu zai fara yin wannan umaratu tamattu ɗin ne da menene? Da sanya kayan ihrami. Idan ya sanya kayan ihrami a miƙati, idan ya sanya kayan ihrami a miƙati, sai ya tafi, sai ya je ya aikata wannan umara kamar yadda aka yi bayani a cikin shari'a. To, amma kamar yadda muka faɗa, za mu ɗau waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya mai bayani a kansu. Shine yanzu mun magana cewa mutum zai sanya kayan ihrami a miƙati, amma me ake nufi da miƙati? Shine cewa kamar yadda yake wannan kuma babu bambanci a mafi yawa daga cikin mazhabobi, cewa wannan miƙati ɗin guri ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kansa ya nuna, ya ce duk waɗanda za su yi aikin hajji, duk ta inda ka fito akwai inda ya wajaba a gare ka ka tsaya ka sanya kayan ihrami sannan ka shiga Maka. Don haka a nan abin da ake nufi da miƙati, shi yasa malamai suka ce ai miƙati ismu zamani wal makani ne. Ai miƙati ana nufin guri da lokacin da ya wajaba ga mahajjaci ko kuma mutumin da zai shiga Maka ya tsaya ya sanya kayan ihrami, shine ake nufin miƙati. Guri da lokaci da ya wajaba ga mutumin da zai shiga Maka ko kuma mutumin da zai yi umara ko kuma mutumin da zai yi hajji na tamattu'i ya sanya kayan ihrami, wannan shine ake ce masa miƙat. Don haka wannan guri ana iya nuna mana shi wannan ainihin ɗan hoto da zai nuna mana mai ake nufi da miƙati. Shine wannan guri, wato ita Maka wani gari ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama shi, ya yi masa alfarma. Shi wannan guri da Allah ya masa alfarma, idan za ka shiga cikin Maka ɗin nan dole sai ka zo wata boda daga cikin waɗannan bodoji waɗanda Allah Ta'ala ya sanya. Idan muka kalla wannan gurare, za mu ga abu gurare ne kamar guda biyar. Ko da yake a tsakanin malamai akwai saɓanin cewa adadin mawaƙit ɗin nan guda nawa ne. Wasu suka ce guda biyar, wasu suka ce shida, wasu suka ce bakwai, wasu suka ce takwas, akwai waɗanda ma suka faɗi guda 10. Amma ala ayi halin, yanzu idan muka ɗauka wannan a irin wato ainihin wannan za mu ɗauka yanzu, ko mu ce mashahurin abin da ake amfani da shi, za mu ga musamman a gurin mu'asirun, za mu ga waɗannan mawaƙit ɗin su ne kamar haka. Akwai miƙati na farko, za mu ga ana ce masa Masjidu Shajara. Shi Masjidu Shajara ɗin nan guri ne wanda yake a wata mantika ana ce mata Mantiƙatu Zulhulaifa. Wannan yanki na Zulhulaifa, wannan gurin akwai masallaci da ake ce masa Masjidu Shajara. Wannan Masjidu Shajara miƙati ne, shi ma guri ne wanda duk mutanen da suka taho daga Madina, mun gani, duk mutanen da suka taho ta Madina, sawa'un mutan Madina ne ko ba mutanen Madina ba ne, duk mutumin da ya taho ta wannan Madina to bai halatta a gare shi ya tsallake Zulhulaifa ba, face sai ya tsaya ya cire kayan jikinsa a gurin da aka tanada, ya shiga cikin wannan masallaci ya sanya kayan ihrami. Wannan miƙati na farko kenan. Miƙati na biyu kuma, wato abin da yake ce Aljuhfa. Wannan Aljuhfa ɗin shi ma miƙati ne daga cikin mawaƙitu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya shata cewa idan ka taho ta wani ɓangare, cewa idan ka taho ta Iraki ko Najid, Sawa'un kai ba Iraƙi ne ko ba Najije ne ko kuwa ta wannan ɓangaren ne ka taho, hanya ta biyo da kai ta nan, to yanzu bai halatta gare ka ka tsallake ka shiga Maka ba har sai ka tsaya a wannan guri ka sanya kayan ihrami. Kun ji miƙati na biyu kenan. Miƙati na uku kuma shine akwai Aljuhfa. Wannan Aljuhfa shi ma miƙati na uku kenan, wanda shine kuma miƙati na mutanen Sham da mutanen Misir da mutanen Maghrib, yammacin duniya. Kun ga kenan da mu 'yan Afirka da waɗanda za su zo daga Turai, mutanen yamma, dukan mu wannan Aljuhfa ɗin shine miƙatin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zana mana. Idan muka zo da wanda yake ta nan da kuma wanda biyowa ya ta gurin, wato abin da ake nufi kai ba Misire ne ko ba yammace ne ko kai ba shame ne ko ku a'a hanya ce ta biyo da kai ta nan za ka shiga Maka, to bai halatta gare ka ka tsallake ka shiga Maka ba har sai ka tsaya a wannan guri Aljuhfa, ka sanya kayan ihrami kamar yadda aka tsara, sannan za ka shiga. Miƙati na huɗu kuma shine Yalamlam. Wannan guri Yalamlam shi ma miƙati ne na mutanen Yaman, ba sai Yamanawa ba, a'a, mutumin da ya biyo ta Yaman, ya biyo ta wannan ɓangare na Yalamlam, to wajibi ne a gare shi kafin ya ƙetare wannan boda da ma'aiki ya zana, wajibi ne a gare shi ya yi ihraminsa a nan sannan ya tsallake ya shiga Maka. Miƙati na biyar shine Ƙarnul Manazil. Shi kuma Ƙarnul Manazil ɗin nan shi miƙati ne mutanen Ta'ifa da kuma mutanen da suke sun biyo ta nan, su ma waɗannan kafin su ƙetare su shiga cikin Maka wajibi ne a gare su su tsaya a nan su yi menene, su sanya kayan ihrami. Waɗannan gurare guda biyar fi'ilan shine fatawa ta Sayyid Qa'id Ali Al-Khamenei hafizahullah da ma da yawa daga cikin maraji'u, shine cewa waɗannan su ne mawaƙitu guda biyar waɗanda idan mutum ya zo wucewa zai shiga Maka, to bai halatta a gare shi ya ƙetare ya shiga Maka ba har sai ya tsaya a cikin ɗaya daga cikin mawaƙitu ɗin nan waɗanda ya tsinci kansa ya biyo ta gurin, ya tsaya a nan ya sanya kayan ihrami. Kuma kai ba ma wai fa sai mutum zai yi aikin hajji ba ko kuma zai yi umara, a'a, mutum koda ya kasance zai shiga Maka ne, to ita Maka kamar yadda za mu bayani in Allah ya so ya yarda a nan gaba a cikin ainihin hukunce-hukuncen Makka, za mu ga cewa waɗannan gurare da kuka gani ga su nan da jan rubutu, waɗannan boda ce. Kun ga kowanne an yi ɗan alama zuwa gare ta cewa waɗannan gurare ne waɗanda su ne idan za ka shiga Maka to wajibi ka tafi ta ɗaya daga cikin waɗannan guraren, ka je ka sanya kayan ihrami sannan ka shiga cikin Maka ka yi umara mufra, ka yi umara kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba insha Allah ta'ala. To yanzu hukunce hukuncen wannan abu na farko da muka yi bayani a kansa shine miƙati na farko, miƙatin da ake ce masa Masjidu Shajara, wanda yake a wani guri wanda ake ce masa mantiƙa, yanki ne na Zulhulaifa, cewa miƙati ne na mutanen Madina da kuma duk wanda ya taho ta ɓangaren Madina. Saboda haka anan duk mutumin da ya taho ta wannan ɓangaren bai halatta a gare shi ya ƙi sanya kayan ihrami ba, ba wani uzuri. Dole ne ya sanya kayan ihrami a wannan gurin sannan ya tafi. Wannan shi kuma gurin miƙatin shi asalin Masjidu Shajara ɗin shine miƙati ɗin. Saboda haka tunda wannan Masjidu Shajara ɗin shine miƙati ɗin, dole ne mutum ya zamanto ya yi wannan ihrami a cikin Masjidu Shajara. A cikin Masjidu Shajara ɗin kuma babu bambanci asalin tsohuwar da'ira ko kuma farfajiyarsa ko kuma har yanda aka faɗaɗa shi. Ma'ana ko da zamani ya sa an faɗaɗa shi wannan masallaci Masjidu Shajara, to babu laifi a kowane ɓangare a cikinsa mutum ya sanya kayan ihraminsa a nan ya zama muhrim, amma bai halatta gare shi ya ƙetare Masjidu Shajara ba ɓacin ya taho ta wannan ɓangaren ba tare da ya sanya kayan ihrami ba. Saboda haka za mu ga wani lokacin alhazanmu Idan aka tafi da su, ana fara kai su Madina ne, musamman waɗanda suka tafi da wuri. Idan suka je Madina, kun ga Madina ba ta da miƙati na shiga cikin Madina, amma idan aka fito da su ta Madina za a tafi da su zuwa Makka. To a wannan lokaci idan aka zo Masjidu Shajara, wajibi ne, in dai ba uzuri ne ba na rashin lafiya ko wani abu makamancin haka, to bai halatta ga mutum ya ƙetare ba tare da ya sanya kayan ihrami ba. Ƙetare wannan ba sanya kayan ihrami ba yakan iya janyo wa mutum matsala ga aikin hajjinsa. Na haka ne aka yi rangwame ga mataye. Misali, macen da ta zo nan tana da wani larura ko tana da wata larura da ta hana ta ta yi ihrami a wannan lokaci, to shi kenan bayan an baro shi wannan Masjidu Shajara, to za a kai ga a gaba Aljuhfa. To Aljuhfa ita ce bayan an bar Masjidu Shajara an yi gaba kenan, an tafi za a je Makka. To a nan idan uzuri ya hana a yi a ainihin Masjidu Shajara, to idan aka tsallako aka ƙaraso shi Aljuhfa, to a nan gurin ya halatta ga masu uzuri to su yi ihrami a wannan. To amma shi kuma Aljuhfa ɗin nan, shi kuma shi Aljuhfa ɗin nan, shi kuma aka ce to shikenan a nan mutum zai iya yin ihrami a muhazat. Abin da ake nufi da muhazati shine ya zama ainihin Juhfa ɗin tana damansa ko tana hagunsa. To a wannan guri zai iya yin wannan ihrami ɗin kafin ya tsallaka ya shiga Maka. Wannan mace har ila yau aka ce idan tana da wani uzuri da zai hana ta ta sanya kayan ihrami a nan, za ta iya yin nazar, ta yi bakance. Cewa bakance shine ta yi nazar, ta yi alwashin cewa ya Allah, na yi bakancen cewa zan sanya kayan ihrami kafin na je wannan Juhfa, kafin na je Masjidu Shajara, ko kuma a duk inda larura ta sa na sanya kayan ihrami kafin na kai wannan miƙati ɗin zan sanya kayan ihrami. To a nan shi kenan sai ya zama na cewa mace tun kafin ta ƙaraso gurin ta sanya kayan ihrami. Kuma wannan hukunci ma zai iya shafar maza kamar yadda shi ma a cikin bayanai za su bayyana insha Allah. Don haka a wannan lokaci idan mace tana tare da mijinta, tare suka tafi aikin haji, to in za ta yi wannan bakance ɗin na cewa za ta sanya kayan ihrami kafin ta isa miƙati, to idan tana tare da mijinta to dole ne ta yi karɓi izinin mijinta. In ya ba ta dama sai ta yi, in bai ba ta dama ba to shikenan, ko ta yi bakance bai yi ba. Idan kuma ba ta tare da mijinta shikenan a duk gurin da take ganin kafin miƙati za ta iya yin bakance ta sanya kayan ihrami, to ta samu za ta iya yin haka. Wannan miƙati na biyu kuma Wadil Aqiq, wanda muka ce shine miƙati na mutanen Iraki da Najd da kuma duk waɗanda suka biyo ta nan, shine cewa shi kuma yana da ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko yana da a farkonsa, wato in muka ɗauka wannan Wadil Aqiq yana da farko, yana da tsakiya, yana da ƙarshe. Farkonsa ana ce masa Maslakh, tsakiyarsa ana ce mata Ghamra, ƙarshensa kuma ana ce masa Zatu Irq. To a nan suka ce in dai kun ga bambanci da Masjidu Shajara, Masjidu Shajara gurin da yake shine miƙatin, shi masallacin shine miƙatin. Shi kuma wannan Wadil Aqiq wannan gurin shine shi wannan wadi ɗin, kwarin wannan gurin, yankin wannan gurin shine miƙatin. Don haka idan ka zo farkonsa ana ce masa Maslakh, tsakiyarsa ana ce masa Ghamra, ƙarshenta ana ce masa Zatu Irq. Sai aka ce to duk inda ka tsaya a ciki, farkonsa ne ko tsakiyarsa ne ko ƙarshensa, ka sanya kayan ihrami kai ihrami, to ihramin ka yayi. Miƙati na uku kuma Aljuhfa. Aljuhfa ɗin nan kamar yadda muka sani shine cewa a shi ma wannan Aljuhfa ɗin guri ne wanda aka sanya wa mutane na Sham da kuma mutane na Misir da yammacin duniya, Wanda duk da kuma duk wanda ya biyo ta nan gurin zai sanya kayan ihrami a wajen. Sannan miƙati na huɗu kuma shine abin da ya shafi Yalamlam, wanda shine miƙatin mutanen Iraki, Yalamlam mutanen Yaman da kuma waɗanda suka taho ta wannan ɓangaren. Shi kuma asalin wannan Yalamlam ɗin aka ce wani dutse ne a kudancin Maka. Wannan dutsen da yake a kudancin Maka, to shi ma wannan gurin shi ne miƙatin. Saboda haka wanda ya zo a wannan gurin shi ne zai zamanto ya sanya kayan ihrami a nan. Miƙati na biyar kuma shine abin da ya shafi Karnul Manazil, kamar yadda muka faɗa da farko, miƙatin mutanen Ɗa'ifa da duk waɗanda suka taho ta wannan ɓangare ɗin. To shi ma a nan zai zama babu bambanci, tunda manɗaka ɗin shi wannan gurin Karnul Manazil ɗin shine miƙatin. Saboda haka babu bambanci a mutum ya yi ihrami a cikin masallaci na Karnul Manazil ko a wajensa, duk wanda ya yi ya wadatar, saboda shi gurin shine miƙatin. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu lura da su kenan akan abin da ya shafi waɗannan mawaƙitu, waɗanda aka ce wajibi ne ga duk mutumin da zai ƙetare su ya biyo ta wajensu, to a nan zai tsaya ya sanya kayan ihrami. Saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan, sai a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.